Assalamu alaikum jama'a masu saurare. Barkanmu da kasancewa a gidan wannan talabishin na mai albarka na Bahaushe TV 24. Yau ma kamar kullum a cikin wannan tasha ta mai albarka za ku ji yadda wata ƙungiya mai suna ƙungiyar samari masu kishin aljihunsu ta kai ƙarar wata ƙungiya wacce ake kira da ƙungiyar samari masu kishin 'yan matansu. Ita dai wannan ƙungiya ta ƙungiyar samari masu kishin aljihunsu tana zargin waccan ƙungiya ne ta ƙungiyar samari masu kishin 'yan matansu akan tana yi musu zagon ƙasa. Kamar yadda shugaban wannan ƙungiya ta masu dunkulallun hannu, Sha'ibu Ibrahim Tsumulmula, ya shigar da ƙarar waccan ƙungiya ta ƙungiyar samari masu kishin 'yan matansu cewa mafi yawancin 'yan wannan ƙungiya duk 'yan ƙungiyarsa ne. Kamar yadda shugaban wannan ƙungiya ya shaida wa jami'in mu cewa akalla ba a ƙasar ba wannan ƙungiya ta ƙungiyar samari masu kishin aljihunsu suna da memba a faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya kimanin 15,000. Amma ya ce yana da kyau mai shari'a ya bi diddigin wancan zargi da suke waccan ƙungiya ta waccan ƙungiya tana munafuntar su, tana yi musu zagon ƙasa. Daɗin daɗawa, a safiyar jiya Laraba ne aka hukunta wani memba na wannan ƙungiya ta samari masu kishin aljihunsu akan ya kashe wa budurwarsa naira kuɗi ɗai har naira 1,200 da naira 50. Kamar yadda suka ce wannan doka ne a wannan ƙungiya kashe wa budurwa wannan zunzurutun maƙudan kuɗaɗe. Kamar yadda dokokin wannan ƙungiya suke a rubuce, suka ce kakan iya kashe wa budurwarka naira 150 a wata ɗaya. Kar ka sake su wuce haka. Idan ya wuce hakan, to tabbas ka karya kundin tsarin wannan ƙungiya, kuma dole ƙungiya ta hukunta ka. Cewar shugaban wannan ƙungiya ta ƙungiyar samari masu kishin aljihunsu, ya ce akalla ba a ƙasar ba a rana ana samun sama da samari 10 waɗanda suke rababin shiga wannan ƙungiya, kuma ƙungiya tana nan tana karɓar baƙi daban-daban daban-daban daga nahiyar Afirka har ma da ƙasashe na ƙetare. Duka-duka a wannan shiri namu zai dasa aya. Ku biyo mu a shiri na gaba yadda za ku ji yadda wannan shari'a ta ƙare tsakanin ƙungiyar samari masu kishin aljihunsu da kuma ƙungiyar samari masu kishin 'yan matansu. Daga bakina ni mai karantawa, Abdulaziz Saminu Abdulaziz ɗan Hausa. Sannan kar ku manta da kuna sauraron wannan labarai ne daga wannan tasha ta mai albarka ta Bahaushe TV 24. Mun gode,